Ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa ne, ɗan majalisa. Rijiya sai ta ba da ruwa, guga ya hanawa. Ɗan adam ba a iya mai ko an yi ma baya yabawa. Sai ka mai alkairi dubu amma mutum ɗaya baya faɗawa. Kuskure guda ɗaya za ka yi bagari yana sanarwa. To bara na faɗa muku rayuwar ɗan majalisa. Ya jure jifa da zagi domin wuya ba ta kisa. Wasu ne su kaɗai suke son ɗan bishiyar da sun kadasa. Ba dan al'umma suke ba, ba dan ci gaba suke ba. To mene ke faruwa ɗan majalisa? To mene damuwa da ɗan majalisa? Dan Allah ku bar shi kunje, ba nisan ku famu kurji. Ku yi haƙuri ku bige ƙirji, da abin da baki ya tauna to ba ya hana wa hanji. Dan Allah ku tausaya wa ɗan majalisa. Ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa ne, ɗan majalisa, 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 ɗan majalisa ne.
Ba Allah sannu.
Yawa sa.
Da Allah baka ga wani mutum alamar yana neman wani abu ko yana jiran wani abu ba? Ali Rabi'u.
Ai ni ne wanda nake jira, ni ne Rabi'u zaki ce Rabi'u.
Kai da Allah ana magana ta cikakkun mutane 'yan adam kana magana to ni magana nake maka ta cikakken ɗan adam mai kamala. Ka gan shi kawai tambayar ka nake me za ka tsaya kana wani kokobari wani kai ne?
Ni ne Rabi'u tsare amma dai tukuna.
To amma a abu na waya bari in kira shi. Na ga zai fa. Me kake nufi?
Ni ne fa. Na faɗa miki ai.
Da kai na kashe lokaci nake waya?
Sosai ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana yawo a duniya sai kai gamo baka sani ba. Au da kai nake magana?
Ni ne fa.
Ubangiji kana ji kana gani kai min tsari da irin wa'annan a duniyar soyayya. Kai yanzu dan girman Allah ba kunya ba tsoro ka duba ka ga kamannin ka tsari da son zuciya. Ba na tunanin ko ta kasa ni mace zaka tsare. Au sai ni zaka tsare? Ka kira ni a auto da wani manufa. So to na rantse da Allah da Annabi in baka duba hanyar da ka fito ka bi ba zan sa ai maka tsinan nan duka kaga dai nan unguwar mu ce ko?
Baby.
Be Ubangiji ka gani a wannan Allah yi min tsari da kai ba za ka fice ba sai na baka mamaki. Mutum a murɗa ta kowane ɓangare ki ga juyayyar halitta wai ni kai inna lillahi wa inna ilaihi Allah ka aurar da mu. Duk arhanai ake ha.
Ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa ne, ɗan majalisa. Rijiya sai ta ba da ruwa, guga ya hanawa. Ɗan adam ba a iya mai ko an yi ma baya yabawa. Sai ka mai alkairi dubu amma mutum ɗaya baya faɗawa.
Tumatir ya zama tashin hankali.
Kuskure guda ɗaya za ka yi bagari yana
Wasalan wa kitabihi.
Yaro kake nema yanzu ma?
sanarwa.
Yaro nake nema yi masa sallama da ina ta dubi dai.
Ai na tafi ka zo duk ai ni a ruɗe nake. Wai ka duba ka ga tattasai da tumatir kamar mutum ya tafi siyan bindiga. Yanzu wannan shine za a ba naira 500. To wannan aiki sai mutum ya kwalli da shi.
Malam Ibrahim, kaga wannan zamanin? Wallahi sai dai addu'a. Ko ka san in ga makaran nan ₦500 na ɗauka. Jaka 2.5 na je na miƙa wa mai kayan miya na ce ya bani tugande, na ce ya haɗa min da tugande da attarugu da tumatir. Alƙur'ani da ya ɗan tsaye faro min da su a cikin leda haka da na riƙe. Na tsaya na yi shiru ko ka san ƙwalla sai suka nemi su zubo min?
Ba sai su zubo maka ma. Malam Habu ba ma wannan ba.
Yaya muka ji da abin da ya faru a wajen buɗe asibiti?
Kayyo wayo Allah wayo.
Wannan masifa Allah ka ɗauke mana ita.
Amin.
Allah ka ɗauke mana ita.
Ban ji daɗin abin nan ba. Shi yasa wallahi harkar siyasar nan kom gabaki ɗayanta ta tayar man da hankali. Wai dan Allah Malam Ibrahim, yaushe ne za mu koyi siyasa a ƙasar nan? A zo a ce a'a matasanmu kullum a samu waɗansu gurɓatattun 'yan siyasa su rinka ba su kayan shaye-shaye, zo suna sare-sare. Kale dai wani wanda aka sare a gefen kunnen nan.
Wanda aka sare wa agara kai. Ni yanzu babban abin da yake ɗaga min da hankali, wai har yanzu duk maganan nan da ake, har yanzu ba a kama ko mutum ɗaya daga cikin mutanen da suka yi wannan taɓargaza ba cikin 'yan damar da suka zo suka wannan mugun aika-aika. Ina za mu saka kanmu ne?
Ibrahim, shi yasa wallahi dama na zo in shaida muka ce anya ba zan hana yaran nan Ubali harkar siyasan nan ba.
A'a, kaka fara wannan magana, kaka fara wannan magana. Ai ita rayuwa ƴar ƙalubale ce. Duk abin da ka shiga sai ka tarar da ƙalubale a cikinsa. Shi dai babban abin da za ka yi wa yaron nan Ubale shine ka ja kunnensa ya san irin mutanen da zai hurɗa da su a cikin sabgarsa ta siyasa. Ba ruwansa da hurɗa da 'yan daba. Domin in ya shiga ya hurɗa da 'yan daba, ya haɗa hurɗarsa da 'yan daba, su ma abokan hamayyarsa su ma za su haɗa da 'yan daba, to shikenan kuma sai wannan abu kuma ya zo dinga faruwa.
Gaskiya abin ne yake tayar man da hankali.
Eh, da tada hankali, amma dai kar a hana shi. Kar a hana shi insha Allah.
To
kuma amma a ci gaba da addu'a, Allah ya tsare mu ya tsare shi ga baki ɗaya.
Addu'a kan muna shan maganin nasara. Addu'a safe daban, ta rana daban, ta dare daban.
Ta dare afa za a yi. To ne zai
na dawo. To kuma ina zaka?
Au, wallahi na doku ne fa mal abu. Na doku.
Ka gwada Alqur'ani Allah ya ga maka kai mu huwaila wanda ce fara.
wallahi
Alqur'ani sai ta ba ku.
Wallahi da tashi hankali ni dai sai dai yadda te.
Majalisa, dan majalisa, dan majalisa ne, dan majalisa, dan majalisa, dan majalisa, dan majalisa, dan majalisa. Mi nazari da duniyar
Kirimbo.
Allah ya taimake ka.
Kun yi daidai. Kun yi abin da ya dace. Kuma mun yaba da aikinku. Don haka daga yau kun zama mu, mun zama ku. Duk inda za mu sanya kafar mu, muna tare da ku.
Wannan haka yake, gaskiya ne.
Allah ya taimake ka, dama mu zababurawan Ubalaga naka mun gama shirin mu tsaf, duk wanda ya raga mana gagararsa muka. Duk abin da kuke so a yi shi za a yi. Wanda kuke so mu daka za mu dakar, wanda kuke so mu kora za mu kore su kaman shanu. Za mu daki maza mu kora mata. Akan wannan sabga ta Ubalaga naka ba wani wanda zai gaya mana mu ci. Don haka umarninku kawai muke jira. Yadda kuka riƙe mu amana kuka ce mun zama ku, kun zama mu, mu kuma babu ji ba gani za mu yi ta tafkan maza.
Kamar yadda na gaya maka, mun cika alkawarinmu. Shi kirimban nan da nake gaya ma dama mutum ne wanda bai gaji tsoro bai san tsoro ba. Saboda haka mutum ne jajirtacce. Kuma shi Ubalaga na kan nan aboki ne mutum na ƙuruciya. An taso tare, an yi gwagwarmaya tare. Saboda haka nasararsa nasarar mu ce, nasarar ku nasarar mu ce. Mu ma fa muna buƙata mu ɗan yi shakakan nan mu ragargaje mu ji daɗin duniyar yadda mutanen nan suke basa harkokin nan da dukiyar ƙasar nan.
Gaskiya ne, magana ka tana kan hanya. Wannan kirimban to wani irin mutum ne jajirtacce zakakuri. Shi yasa muka jawo shi cikin wannan tafiyar. In dai da shi ba za mu ji kunya ba.
Insha Allah.
Ina ga maka zancen nan. Insha Allah.
To shikenan. To shikenan Kirimbo. A ci gaba da ƙoƙari kamar yadda kuka saba. Duk wanda ya kawo
Ba wani abu Alex, duk wanda kuke so a gama da shi lokaci guda kawai ai mana sigira, ko a gida yake ko a dawa, ko mace ko namiji.
Na san zaka iya. Na san zaka iya.
In ba su bar, in ba su ƙyale kuma mu ba za mu ƙyale, sai mun karar da su.
Na san zaka iya.
Har sai mun kai gacin abin da muke so.
Na san zaka iya.
Ka shi ko?
To shikenan. Yanzu bari ba da ɗan na mai ko?
Ya kamata.
Ya kamata.
Ɗan majalisa.
Masha Allah.
Shikenan.
Kirimbo kirimbo.
Ba wani abu.
A ci gaba da ƙoƙari. A jajirce. Yawwa.
Bara in je in sami yara.
To.
To shi kenan.
Kaga baka fuskar nan? Ba imani a cikinta.
Ko da sis. Ya ai shi sa nake son sa.
Ai ya san
Alkhairi dubu amma mutum ɗaya baya faɗawa.
Ranka daɗe, ko me za ka iya cewa a game da buɗe asibitin da ka je jiya? Musamman idan ka duba al'umman da abubuwan suka ritsa da su. Musamman dai abubuwan da suka faru a wurin taron, abubuwa dai na ta'addanci.
Alhamdulillahi, mun samu labarin suna samun sauƙi, kusan ma dai yanzu ina shirye-shiryen in je asibitin ne in je in sake duba su.
Amma ranka ya daɗe, me yake jawo irin waɗannan matsalolin a siyasa?
Laifinmu ne 'yan siyasa.
Ranka ya daɗe, laifin kuma 'yan siyasa? Ka haɗa hadda kanka fa kenan.
Tabbas wannan haka yake. Mun mai da harkar siyasa do or die affair. Kuma ina ganin lokaci yayi da matasa za su farga su daina yadda ana haɗa su da kayan maye a sa su su je su yi aika-aika ko su je su sari wani wanda ni na san masu ba su waɗannan kayan shaye-shayen ba za su ba 'ya'yansu ba.
Amma ranka daɗe, ba ka ganin kamar akwai laifin jami'an tsaro a cikin abin?
Ko kaɗan, jami'an tsaro suna daidai bakin ƙoƙarinsu, kawai dai ba sa samun irin gudunmawar da ya kamata a ba su ne.
To amma ranka ya daɗe, a cikin wayannan al'amarin da yake faruwa, wa kake zargi yake aikatawa?
Babu wanda nake zargi, kawai dai na fawwala wa Allah komai. To alhamdulillahi, mun je asibiti kuma mun ga marasa lafiya. In fact, alhamdulillahi suna nan suna jin sauƙi. Yanzu ma haka ina shirye-shiryen in sake koma asibiti domin in je in ga halin da suke ciki.
Na fi ji daɗin abin da ya faru. Hakan sai ya zama izina a gare shi. In zai ankara sai ya ankara.
Ai ni ma na yi magana da Kakus Ciyaman akan ya san matakin da za mu ɗauka, mu ma za mu shirya tsagerin yara saboda tsaro. Saboda tsaro.
Zancen kenan.
Woman leader, Mr. Chairman, my head is sick. Ina da ciwon kai da yawa. Zan je gida in zauna in huta.
Ba damuwa Silas. Ni ma kaina gida zan wuce domin akwai bakin da za su zo same ni a gida.
So we can go together.
Yeah, no problem.
Woman leader, later ko? Oh, woman leader.
To, na gode, na gode. To, Allah ya sawwaƙe.
Alai mai kuɗi, Alai na yashi.
Ranka ya daɗe.
Siyasa fa ta fara ɗaukan harabi.
Wannan gaskiya ne.
Domin daga yanda yaranmu suka yi abubuwan nan a gurin buɗe asibitin nan, ya tabbatar min da cewa fa 'yan jam'iyyar PKK cikin su gaba ɗaya ɗaruruwa.
Gaskiya ne. Wato ranka ya daɗe. Dangane da wannan al'amari akwai wani ƙalubale da nake hanga guda ɗaya. Wato tunda al'amarin nan ya faru, na yi tunanin cewa kamar jami'an tsaro za su ankare da abin da ya faru a gunsu ga cewar kamar mu ne muka jagoranta. Don haka ko me za mu yi ya kamata mu yi taka tsantsan.
Ai ba Alhaji na yashi. Ai mai girma jagora. Ina ganin wannan ba wani abin damuwa ba ne. Abin da yake so da ku kawai, duk inda za a je a gaya min, ni zan san yadda za a yi.
Na manta fa, a sha Alhaji mai kuɗi shine wakilin mu a gurin 'yan sanda. Eh to babu damuwa. Ni kuma ku bar min dagatai da masu unguwanni. Zan saito su.
Ranka ya daɗe. To kaga ta ko'ina an toshe, ba mu da wata ɓaraka.
Gaskiya ne. Ai Alhaji yashi. Ai ka san ita siyasa. Ka fahimce ni? A kar ta saka kuka, da ta saka kuka gwanda ka sa 'yan siyasa kuka. Sa 'yan siyasa kuka shine ka ci nasara ka ci zaɓe. Sai dai ka ji ana ce a kai ka kotu. Idan ban mai da hankali ba, Maimakon siyasa ta sa mu kuka, to mu mu sa 'yan siyasa kuka.
Gaskiya.
Ɗan majalisa, ɗan majalisa.
Ah, su Sahura, ina za ku je haka ne?
A'a kaga, mu fa ba za ka ishe mu da surutu ba. Ha kawai bayan kun yi dalilin hana mu ganin switin mu.
Kai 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 kai. Kai. Humaima, kina da fushi ga surutu. Haba, to Allah ya baki haƙuri. Ni dai tambaya nake, ina za ku je?
Zan je kitso ne, akan hanya sai muka haɗu da ni da Sahura, shine muke tafi muke tattaunawa, gashi ka zo ka tsare mu ga rana.
To shikenan, bari mu ba da kuɗin kitsa. Karbi.
An gode.
Shikenan. Allah ya tsare.
Ki kuwa ƙawata, wai ina labarin mutumin yake ne? Ni kwana biyu fa bana ganin sa.
Wai baby na? Wallahi in gaya miki, ni kaina kwana biyu bana ganin shi saboda kisan harkar siyasar nan. Yana ta fama.
Haka ne.
Kuma kwana biyu na yi wahalar ganin sa.
To haka ne, dama kin ga tunda su ga yanayin abin da suke yi kuma ga yanayin da muke ciki. Dole sai dai ki yi ta haƙuri.
Wallahi shi ne ma kuma ina buƙatar ganin sa wallahi.
Allah sarki bebin mu.
To a mai girma kakus ciyaman, kaga irin abin da nake faɗa. Na yi wa mai girma memba jawabin nan, muna buƙatar kayan aiki. Irin su jami'an tsaro da 'yan daban nan yaƙi, to ga shi nan yanzu abin da yake faruwa.
Alai Tasu.
Chairman.
Abin da nake gaya maka, wato da kai da su duk buƙata ku ɗaya. Ba wa goyon baya ne ba, ko ina goyon bayan can ko da so nake mu samu siyasa mai tsafta yadda za a dinga yin ta a tsaftace, kowa ma in sha'awa ya shigo kuma a cigaba ba mu goyon baya. Eh, kuma da ko ba ka ba ne?
Gaskiya ne.
Amma shi gani yake kamar na fi goyon bayan su, ba fin goyon baya ne ba.
Ai na kasa gane ma abin da yake nufi, kamar guga zana yake yi. Kana nufin wai shine ya hana ai abin? To waye? Kamar yaya wake da laifi?
A tambayar ka nake yi.
A'a, to yaro ne ya ce yayi bai yi ba, to ya kake so ya masa?
To ba nasara ake nema ba? Kaga ita fa siyasa kaso buƙata ce.
To sai ka zo kana mana guga zana, idan ka so buƙata ce guga zana zaka zo ka riga mana nan?
Ba fa guga zana bace. Waye kamata yau memba magana?
Ya isa.
In shi ya kamata yayi, idan ya masa in bai ji ba zai tirsasa shi ne?
Ya isa.
Ko yaro ne?
Alai Tasu.
Ranka daɗe.
Ya haƙuri.
A game da abin da na gaya maka, kuma wance game da abin da Isara ta nuna, abubuwa akwai nasara sosai. Sai dai abu ɗaya da ya kamata kuma ku yi, wanda daman can ana yin sa, kuma ko bayan wannan magana ba ma mutum ya zama yana kansa, wato cika alƙawari. Wato duk sanda mutum ya alƙawari kasance ya cika shi, tunda alƙawari shine alamar cikan mutum. Sannan kuma duk mutumin da ya maka wahala ko ya taimaka maka ko ya maka wani abu na aiki, haƙƙinsa kasance an sauke masa. Sannan kuma sai na gaba shi har kullum mu kasance masu istighfari da addu'a. Dan ita addu'a an ci makamin mumune ce, kuma ko da yaushe a rinka yin ta sadaka, ibada, duk abin da aka tashi wanda addinin shari'anta a rinka yin sa. Haka ne ko? To masha Allah.
Insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah za mu kuma Allah da baki.
Kuma wannan shi ma mala alkama suka dage.
Insha Allah.
Dan in kaga ana gaya masa, kai ma sai ka ƙara lura. Tunda an ci idan ana yi mai uwa faɗa, shi maraya makalewa ke yana jin abin da za a yi. Allah ya ba mu sa'a. Allah ya samu dace. Eh, za ku iya koma yanzu. Kuma kun zuba kawo ruwa ko?
Ba komai.
To masha Allah. To madalla.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara girma. Allah ya ƙara kusanci. Allah ya ƙara mana son Mun gode.
Amin ya Allah.
Mai gida. Har yanzu ba kai mun batun jarin da aka yi ba, ana ta cin kasuwa a cikin siyasar nan, ko ba za a ci kasuwar da mu ba?
Hajiya Asabe, wannan karan ba za a ci kasuwan nan da ku ba. Domin ni ma wannan karan jari na na zuba, ina ta ƙoƙarin in ga yadda za a jari na ya dawo har kuma in ci riba.
Ban gane ba mai gida, jari kuma?
Eh.
Kamanya?
Ai wani yaro na ɗaure gindi sai ilimi yaron, amma bai da ko sisi, matsiyaci. Iyayensa ma ba su da ko sisi. To buƙata ta shine in na ɗaure mai gindin ya ci ɗan majalisa. Ina gaya miki, to zan juya shi ta yanda nake so. Billahi lazi in tafkeken gida zan gina miki.
Ki zuba yan haya.
Ba dan al'umma suke
Alƙur'an Allah sai
Amma mai gida, baka ganin ya kamata a ce mahaifinsa shi ma ya taɓuka wani abu a cikin wannan tafiya?
ba.
Kai kai kai, ya Asaba, ana nuna miki annabi kina rufe idanu. In iyayen ba su da ko sisi za su taimake shi ba. Ina ga miki.
Allah!
Allah, babansa keke yake hawa. Alƙur'an matsiyaci ne, rigar baban nan in ba dan bace guda uku ce.
Ba dan ci gaba suke ba.
Alƙur'an. To yaro ne kai kai kai, yaro ne ya gama karatunsa.
Ka ce riba za a ci sosai kenan.
Da ya gama karatunsa kansa yana ɗan ja. Bai taɓa shiga harkar siyasa ba. To yanzu ne da na sako shi a hanya, ne masa kyautar mota, na sa shi kaza, na sa shi kaza, na ɗora shi a layi. Yanzu kin ga ya fara haske. Ya alƙur'an na ai talauci ne ba.
Sai yanda kai da shi kenan.
Ki bar wannan zance, kina nan zaune. Zai zo gaishe ki ma yake kwashi miliyoyi.
Ciki da gaskiya ayyuka ba ta huda ba, kwando da rariya ai ruwa ba za su riƙe ba, yaƙi da gaskiya ɗan mutum ba zai nasa.
Youth leader, ka fuskanci abin da yake shirin faruwa kuwa?
A sosai ma kuwa. Ni na fuskanci me yake shirin faruwa. Kin ga da chairman party da caucus chairman suna nan suna ta wata munakisa, suna kulle-kulle, kuma ba sa so su san me, ba sa so mu san me suke yi. Na gano su.
Ashe dai ka lura, amma a ganin ka in mun samu mulki za su buɗa mana kuwa?
Kai, woman leader kenan. To bari ki ji in gaya miki, mu da kike gani mu ne ake kira ƙwarin wake. In dai aka dafa wake, ka ci to ka ci da mu. Ina gaya miki zancen nan. Kuma babu wani shege, ba wani tantiri, ba wani maraji fitsararre a garin nan wanda ba a tafi hannun mu yake ba. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, babu wani abu da zai taɓa faruwa. Muna nan ba damuwa, za mu yi waya da ke. Zan miki magana, zan kira ki.
To shikenan, ba matsala, youth leader.
Na gode. Yawwa.
Ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa. Mi nazari da duniyan nan tana wucewa, mai hankali in zai yi aiki yana tunawa.
Dukan mu nan mun san makasudin da yasa na ce mu fito nan waje domin mu tattauna abubuwan da suka shafe mu matuƙa. Ina so mu mutunta juna, kuma duk maganar da za mu yi tsakaninmu da ku ya zama sirri. Sannan ina mai farin cikin sanar da ku cewa daga yau harkar kamfen ɗina, Alhaji Tasi'u shine shugaban kamfen ɗina. Sannan ke woman leader ke ce welfare. Alabashi shi kuma a Silas shugaban matasa.
Masha Allah, yayi.
Kun san siyasa ba wacce mai sarƙaƙiyar gaske. Don haka dole ne sai mun tsaya tsayin daka sosai. Ko ya kuka gani?
Mai girma memba, sai yanzu na san cewar za mu ci zaɓe in Allah yadda. Eh.
To, farko dai zan tura maka miliyan 50, wannan so mataɓi ne. Alabashi za mu zauna ita da woman leader.
To godiya muke.
Gaskiya hakan da aka yi yayi daidai. Da izinin Allah zaka ga aiki da cikawa.
Insha Allah. Insha Allah an ajiye ƙwarya a gurbinta. To godiya muke, godiya muke honorable, godiya muke, godiya muke.
Ai ku kuka samu, ku kuka samu.
Ɗan majalisa, ɗan majalisa.
Sai ni gajeren boka alkura. Mai aljannu 577,000. Kowa ya ja da ni ya ci ƙasa, billahi lazi la ilaha illallah. Kai da fir, kai da fir, kai da fir. Tsaya daga na tsaya, kar ki taka shi, kar ki zalunce shi, kada ka zalunce shi.
Mi nazari da duniyan nan tana wucewa.
A ni za ka yi wa. Sani gajeren boka mai aljanu 575,000.
Kai boka na turin kume loma ajali, loma ba gashi ba ta karya wuya da karatsi gari gwannu gobara ta ratsa. Sannu boka.
Alhaji Tajiri.
Boka.
Alhaji Tajiri.
Boka.
Kai za wuyan ka yi kauri.
Da tun tale tale za ka guje mu. To yanzu gashi wuya ta dawo da kai.
Ba gudun ku ne ba, boka. Ka san yanayin da ake tafiya a yanzu. Kuna ta hulɗoɗi da maciya amana, marasa amana, ga ƙarya, ga cin zarafi. To abubuwa suka taru suka cakuɗe. Yanzu ma ka yi haƙuri. Ai ba gudun ka ne, ai ba zan guje ka ba, ai kai nawa ne. A ba sarkin haƙuri, sarkin aljanu haƙuri, ya yi haƙuri.
Mai hankali in zai yi aiki yana tunawa.
Jakadan aljanu. Jakadan aljanu. Ina tura shi duk inda kake ina binka a baya sau da kafa. Kai ba ka sani ba.
Haka ne. Amma dai a cin da sarkin aljanu ya yafe, ai magana ta ƙare.
Sarkin aljanu ya yafe ma.
Yawwa.
Ya yafe ma Alhaji Tajiri.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Wani tashin hankali na jajibo. Dan takara muka tsayar. Ba shi da komai, shi bai ajiye ba, bai ba wani ajiye ba, kuma ba kuɗin kowa ba ne. Shayi ma yake sayarwa asali. Muka ɗauko shi za mu haɗa shi ɗan majalisar tarayya na kai na yanzu muke so ya ci zaɓe. To shi za na zo ka duba mun ka bincika min yaya akwai alamun nasara a harkar nan ko yaya.
Ha! Allah ya taji. Ni gajeren boka na aljannu 5,575. Zabi ɗaya! Zabi ɗaya! A ciki. Zabi mana! Zauna a kanta. Daga!
Ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa.
Hello Silas, ya jikin naka? Gaskiya Silas, na gano mulki akwai daɗi. Wato na kula honorable member yana jin daɗin kujerarsa, baya so ya sauka, so yake sake maimaita. Amma ka san wani abu da ban fahimta ba? Ya ba mu miliyan 50. Ya ce ban da woman leader. To me yake nufi? Silas, kaga alert ɗin ma ya zo, miliyan 50 ɗin ta zo. To kai da baka da lafiya? Silas kenan. Wannan kuɗi kuɗin zaɓe ne aka ba mu, kaji ba wai kuɗin da za mu raba ba ne, wani har ga kanan zuwa har ka warke.
Ɗan majalisa ne, ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa.
Boka yaya?
Kai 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 kar.
Ya aka yi?
Akwai nasara.
Alhamdulillah.
Kai kai kai. Ana za ka min. Tace duk maganarka.
Ya haƙuri.
Tace maganarka.
Ya haƙuri.
Zage ni sau ɗaya.
Durin uwaka.
Na gode. Za ku ci zaɓe.
Na'am.
Allah shi tajiri.
Na'am.
Sai kun tashi a tsaye. Akwai aiki a gaban ku. Ni gajeren boka na gaya maka.
Kaman yaya? Kaman yaya?
Yanzu muna buƙatar ƙunzugun doguwar bakar mace.
To. Kunzugu kuma?
Da doguwar bakar mace.
To.
Da kan gulu.
To.
Da kan bakar macijiya kasa.
Kan sheka kenan.
Ga sheka. Muna buƙata. Nan da kwana 2. Allah ta jirmi ke buƙatar su. Ka kawo su maza maza. In kai dole za ka ga dole. Kar ka ji zane sa. Ka ji zane sa wallahi ranka.
Ba matsala boka.
Yawa.
Eh.
Tashi ka tafi. Ni boka ne aljanu 175,000.
Ni gajeren boka.
Ayyuka ba ta huda ba, kwando da rariya ai ruwa ba za su riƙe ba, yaƙi da gaskiya.
In a world where love knows no bounds, two extraordinary men will go to unimaginable lengths to prove their devotion.
Nan da awa 2 za ta iya mutuwa.
Me? Ba shi da hankali.
Yanzu shikenan mutuwa zan yi.
Subhanallah.
Sai ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa.
Tarbiyyanta bai dace da tarbiyyan gidan nan naku ba.
To ai su mata ba haka suke ba.
No muka biya kuɗin nazari, no muka biya kuɗin firamare, no muka biya kuɗin sakandare, no muka biya kuɗin higher institution. Zai kaddara mu lokaci guda ya baje muke nan.
Jidawa Cinecraft Studios is back, punctual as always, with yet another captivating and fascinating love triangle story. Baya Bazani.
Kai ne mahaifin wannan yaron da za a aura wa Sajida?
Kai Mado baka gaji da bibiya ta da shari ba?
Kai, Saidu.
Baka da mutunci fa.
Ka ɗauki wa'annan tsofaffin naka ku koma inda ku fito.
Me kake nufi?
Na rantse miki da girman Allah ya tattaka kya gurin.
Iskancin nan baka saka yi shi ba fa.
Kai dan Allah, in dan Allah kake yi to ai shiru ba, a bar magana ko a huce.
Baya Bazani, her world and that of her mother are shattered by a devastating illness, leaving behind dashed hopes and zero expectations for tomorrow. Baya Bazani, her life hangs in the balance and finds herself caught between two selfless heroes, both driven by an unbreakable bond. Baya Bazani.
Kuna da rababbun koda hakiki wannan daga wuya. Yanda ɗanka ya ɗauki kodarsa ya ba mahaifiyar Sajida, haka ɗana ya ɗauki kodarsa sukutun ya ba wa Sajida.
Executive Producer Sunusi A. Jidawa, Co-Producer Umar Bature, Producer Mustapha B. Maidalailu, Assistant Director Dauda Isa Usman, Story, Screenplay and directed by Sunusi A. Jidawa. Baya Bazani, coming soon to your screens.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar duniya gabaki ɗaya. Sunana Kamal Sani Ibrahim, CEO a cibiyar Nasara Islamic Medicine. Wannan cibiya ta zo muku da sabon tsare-tsare ta yadda za ku dinga karɓar magunguna na gargajiya domin biyan buƙata insha Allah a cikin sauƙi. Sabon tsarin da muka fito muku da shi shine cewa a duk yadda kake idan ka sayi magani a wajenmu cikin izinin Ubangiji saƙonmu na Nasara Islamic Medicine zai ishe ku cikin aminci. Ina masu fama da cutan istimna'i, ciwon istimna'i idan ya haɗu da sanyi yakan haifar da mummunan matsala a jikin ɗan adam. Cutan istimna'i kaɗan daga cikin illolinsa yakan haifar da ƙanƙancewan gaba, tsinkewan mani, saurin inzali ko ƙaiƙayin gaba ko ƙurajen gaba. Ga mata yakan haifar musu da rikicewan al'ada ko ciwon mara lokacin yin al'ada. Mata masu fama da zaka ji kamar wani abu yana musu yawo a gefen mararsu. Ina mata masu samun ciki wata 6 wata 5 ciki ya zube. Wannan kaɗan daga illoli na ciwon istimna'i wanda yake haifar mata. Idan ya yi ƙarfi a jikin namiji ko mace yakan haifar masa da rashin haihuwa ko rikicewan kasuwanci ko ya taɓa ma ƙwaƙwalwa ko zafin jiki ko zafin tafin ƙafa. Ina masu fama da ciwon siga ko hanta, ina masu fama da ciwon hawan jini ko sikila, ina masu fama da cutar HIV. Wannan cibiya mai albarka ta tadar muku da ingantattun magani na HIV. Kafin mu ɗauki magani mu baka na HIV sai mun gwada ka mun san adadin matakinta a jikinka. Insha Allah idan muka ɗora ka akan magani na cutar HIV za a samu biyan buƙata cikin izinin Ubangiji. Ina masu fama da basir mai tsiro ko mai sa kumburin ciki, ina masu fama da cutar sihiri ko sammu, ina masu fama da ciwon ulcer. Wannan cibiya mai albarka Allah ya sahale mana magunguna daban-daban don itatuwan gargajiya domin neman waraka ka tuntuɓi wannan cibiya mai albarka Nasara Islamic Medicine. Ga masu neman babban ofis ɗinmu yana nan cikin garin Kano kan titin 'Yan Kura Umar Plaza shago mai namba 3. Ga nambobin wayanmu kamar haka, ga WhatsApp namba namu kamar haka. A duk yadda kake a faɗin duniyar nan cikin izinin Ubangiji idan ka sayi maganinmu awa 24 zai same ka cikin izinin Ubangiji.
Muna yi Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai Kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir a ranar 16 ga watan Oktoba. Zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. A ranar 30 ga watan Oktoba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange Marhaba Plaza na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano. A ofishinmu da ke kan titin Zuru daidai gadar Dangi SKY Plaza Bene hawan farko shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Ɗan majalisa ne, ɗan majalisa. Rijiya sai ta ba da ruwa, guga ya hanawa. Ɗan adam ba a iya mai ko an yi ma baya yabawa. Sai ka mai alkairi dubu amma mutum ɗaya baya faɗawa. Kuskure guda ɗaya za ka yi bagari yana sanarwa. To bara na faɗa muku rayuwar ɗan majalisa. Ya jure jifa da zagi domin wuya ba ta kisa. Wasu ne su kaɗai suke son ɗan bishiyar da sun kadasa. Ba dan al'umma suke ba, ba dan ci gaba suke ba. To mene ke faruwa ɗan majalisa? To mene damuwa da ɗan majalisa? Dan Allah ku bar shi kunje, ba nisan ku famu kurji. Ku yi haƙuri ku bige ƙirji, da abin da baki ya tauna to ba ya hana wa hanji. Dan Allah ku tausayawa ɗan majalisa. Dan Allah ku ɗaga ƙafa ɗan majalisa. Ɗan majalisa, ɗan majalisa. Ɗan majalisa, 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 ɗan majalisa ne, ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa. Mi nazari da duniyan nan tana wucewa, mai hankali in zai ya aiki yana tunawa. Halin butulci ɗan adam shi yake gwadawa. Kaga mutum a rana kai mai gurin fakewa, amma da ya samu dama sai ya sanya ka koma. Kai kana ƙoƙarin ka don ka da shi fama da yawa jama'a na sun taimakawa al'umma da sun tuna Da fitilci sai baya. Majalisa, majalisa, majalisa.